يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 20 ga watan uku shekara ta 2025. Yau mun makara wajen fara tafsiri, makaran kubara. Ɗazu mun je su da ja an yi wa'azi na mata. Bayan mun dawo daga Suleja na isa gida na ɗan watsa ruwa haka daga ƙarfe 3 sanda muka dawo na watsa ruwa. Sai daga akwai sauran lokaci kafin a fara karatu na ɗan kishin gida ina waya, sai bacci ya wubda ni. Wani ikon Allah, Allah bai ba wani daga cikin 'yan tafsiri ko Alaramma ko protocol ko DJ ko sakataren tafsiri ko SA, Allah bai ba kowa ikon buga waya ji wani hali ake ciki ba. Direba yana ƙasa ya juya mota, ya ga lokacin da nake saukowa ya kusa. Yana zaune a gidan gaba ya ɗaura bel yana muzurai yana jiran ya sauko, shi ma sai bacci ya wub da shi. To shi ƙara ni da direba na riga shi farkawa. Ina farkawa daga barci na duba agogo sai na ƙarfe 5:07. Bai yi sallar la'asar ba.
Rashin mama na a gidan ne.
Eh, wani iko Allah kuma mama Alarama ba ta nan. Da tana nan da za ta tada ne. To ma kaddara hul jalil fa huwa jamil.
Na sa riga na sauko, na ce to kai direba, ya aka yi ba za ka tura cikin gida ka yi sallama ka ce a ko masu aiki su tada ni ba? Ya ce ai ni ma saukowar kan nan ne da farka. A cikin mota bacci ya kwashe ni. Na'am, duk zaman da muka yi Allah ya ba mu ladar zaman da muka yi. Wa inna ahadakum lafi salati ma damatin salatu hiya tahbisuhu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya an salatin, wanda ya manta wata sallah bai samu damar yin sallar ba, man nama an salatin aw nasiha, wanda ya bacci bai samu yin sallah ba ko ya manta, to fa waqtuha idza zakaraha aw istayqaza, to lokacin sallan shine sanda ya tuna ko sanda ya farka. Saboda haka yanzu ne lokacin karatu, ba makara ba kenan. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu karanta waɗanda suka ba mu gudunmuwar marayu duka ba, amma dai akwai Fahad Yarima. Fahad Yarima ya aiko marayu gudu. Fahad Yarima Abdulmumini, Fahad Yarima Abdulmumini ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Akwai Talatu Abubakar Tijjani, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Muhammad S. Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Sauran bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwa. Ya Allah, duka ƙasar da su, da su da waɗanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, Allah ka kwashe su ka zuba aljannar firdausi. Allah ka azarta mu da su maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdausi ran tashin alkiyama. Da mu da su Allah ka tsare mu da mugun ji da mugun gani da bakan kadara. Abinda aka bai marayu gudunmuwa a yau shine naira 1,803,300 da naira 400. Allah ya saka muku da alkhairi. Wani bawan Allah, Alhaji Bello Kademi, duk shekara ya saba aiko marayu da gudunmuwar zannuwa. Yanzu ma ya aiko marayu gudunmuwar zannuwa a tabbobi guda 50. Alhaji Bello Kademi shi bayan ya aiko marayu ma sai ya aiko da wasu zannuwan, ya ce wannan aba alarama, wannan aba mai tafsiri, wannan aba, wannan aba, wato kasafi yake yi. To duka Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin bakinmu akwai Alhaji Murtala Lawali, uban ƙasar Keta Tsafe, Zamfara State. Muna masa maraba da zuwa wannan majalisi. Yanzu nan ɗaya daga cikin 'yan uwa dattijo, muna ce mashi mai zuma ana masallaci. Eh? Ba sani ko an gane shi. Mai suna? Malam Idris mai zuma. Za a gan shi yana nan, ya ɗan yi kama da Ibrahim Bawo mai shinkafa, ya ɗan yi kama da marigayi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ya ɗan yi kama, duk inda ne ka samu mai wa'azi sun ɗan yi kama da shi. To akwai yar uwarsa da Allah madaukin sarki ya rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta ya lulluɓe ta da rahama. Saboda haka yan uwa an samu dama ko bayan tashi da karatu, idan aka haɗu shi sai a masa ta'aziyya. Allah ta'ala ya samu dace. Ana rama mu samu ko aya ɗaya ko aya biyu mu karanta. Na'am.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Jiya Allah rama ya karanta mana aya wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Na'am, sai Allah ya ce wa yuqimuna salata, kuma suna tsaye da sallah. Wannan ya nuna in zaka yi sallah ka je ka yi sallah a jami'i. Saboda aka ce wa yuqimuna as-salata wa yutuna zakata, sannan suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, sannan a dunkule suna yi wa Allah da manzansa da'a. Suna yi wa Allah da manzansa da'a da biyayya. Allah ya ce ulaika, to waɗannan masu imanin su yarhamuhumullah, Allah madaukin sarki zai ji kansu. Inna Allaha azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma sannan mai hikima ne. To sai Allah ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minat, Allah ya yi alƙawari wa mu'minai maza da mu'minai mata.
Allah ya alƙawari bai sabawa. Darasin baya aka ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum azabun muqim. Wannan shine alƙawarin da Allah ya yi wa munafikai. To amma su masu imani, wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Su ko masu imani, Allah ya musu alƙawarin aljannatayya waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashin su. Allah ya sa muna cikin su.
Amin.
Sai Allah ya ce wa masakin tayyiba Khalidina fiha.
Khalidina fiha.
Kamar yadda 'yan wuta za su dawoma a wuta, su ma 'yan aljanna za su dawoma a ina? Za su dawoma aljanna. Allah ya ce wa masakina tayyibatan fi jannati adn.
Tayyibatan fi
Sannan Allah ya tanada musu wurin zama mai daɗi, gidaje masu daɗin zama, in ji Allah madaukakin sarki. Ko a nan duniya an ka ga wani gida, ya kasan gidan da zai daɗin zama. Ko a ina? Ko a nan duniya wani gidan in ka kalle shi, kai ka san wannan gidan, gidan a kwanta a huta ya bacci ne, ba gidan bakan ba. Akwai gidan bakan inda zaka shiga ka kwanta ka rintsa ido. To Allah da kansa ya ce wa masakina tayyiba fi jannati adn, a cikin aljannar da ake zama permanently. Duk daɗin gida idan ba wurin da ake zama permanently ba ne, gidan yana da nakasu. Shi yasa gidan duniya duk daɗinsa ba wurin da ake zama a dawwama ba ne. Kana ji kana gani za a ciro ka daga cikin gidan. Ko kaga mutum ya gina katafaren gida anguwa guda, ga lambu, ga tsuntsaye, ga swimming pool, ga wurin shaƙatawa, ga wurin hutawa, falo ya kai wajen biyar zuwa shida a cikin gidan. Kowane bako class ɗinsa akwai falon da za a karɓe shi. Mata kowace an gina mata bila guda ta ita kadai. Duk sai ya gama wannan, mala'ika mutuwa ya zo ya shaƙe shi. Sai a ɗauke shi a ina da shi?
Bayan gari.
A kai makabarta a tona rami a binne. Wasu ne za su kwana a gidan, in ba sa'a ba tare da matan nashi. Ko za ta zauna haka? Aure za ta yi. In an zo auren mata ce ku sama min mai ɗan ƙwari ƙwari wanda ya fi Alhaji dama dama. Ba za ta aure mai shekarunka ba, sai ta samu wanda ya fi ka mai ƙwari ƙwari. Ita ta san hujjarta. Ya zo ya kwana a gidan akan gadon naka. Kuɗaɗen da ka tara kake sadaka, kake taimakon addini, ta sa a sayo kaji a yanka a shirya masa farfesu. Wani katon banza, sanda kake da rai watakila bai ma isa ya zo ya hannu da hannu da kai ba, ko babu ruwanta. Ko mafarkin ka ta sai da je da samu malamin tsubu don ce a ɗau mataki, Alhaji yana zuwa mu a bacci, ban so a taka masa burki. Ko a mafarki ba ta son ganin ka. Kai kuma ka ƙare duk rayuwar ka yi mata bauta, ka manta da Allah, ka manta da kanka. Allah ka tsare mu da mantawa da kanmu.
Amin.
Sai Allah ya ce
Wa ridwanu min Allah akbar.
Wa ridwanun min Allah akbar. Duk wannan gida da ke cikin aljanna mai daɗin zama, Allah ya ce akwai abin da ya fi shi muhimmanci, akwai abin da ya fi shi daɗi. Wa ridwanun min Allah akbar. Yarda daga Allah ta fi wannan gidan na aljanna girma da muhimmanci a wajen Allah.
Allahu akbar.
‘Yan aljanna Allah zai musu general assembly, ya ce ya ku ‘yan aljanna, ya kuka ga abin da na baku? Su ce ya Allah, ka ba mu abin da ba mu taɓa tunani ba, abin da ba mu taɓa tsammana ba, ka girmama mu, ba wai ba mu ma kurakurai ba, duk ka gafarta mana, ka kawo mu aljanna, gidan daraja, gidan ni'ima, gidan dawwama, duk abin da muke so akwai. Ya Allah, mu kan ka gama mana komai ya Ubangiji. Sai Allah ya ce me za ku ce idan na ce akwai abin da zan baku da yafi aljanna? Su ce ya Allah, menene wanda yafi wannan aljannar kuma? Sai Allah ya ce shine na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Cewa Allah ya yarda da kai bai ƙara fushi da kai har abada ya fi shiga aljanna da ni. Annabi Adam ai ya taɓa shiga ko? Da Allah ya ɗan yi fushi da shi, ya fito ko bai fito ba?
Shedan da ina yake? A sama yake tare da mala'iku. Da ya fusa ta Ubangiji, yau ga ya koma tsinan Allah ta'ala. Allah ya yarda da su, ba zai ƙara fushi da su ba har abada, ya fi shiga aljannar daɗi. A lokacin ne sai a yaye musu shamaki, ranar za su ga zatin Ubangiji. Shine wujuhun yawma idhin.
وجوه يومئذ ناظرة.
Aha.
إلى ربها ناظرة.
A wannan ranar za ka ga fusakunsu suna cikin ɗanyantaka ta nema. Kai da kaga fuskar, ka san wannan hasken fuskar na jin daɗi da nema ne. Allah ya ce ila rabbiha nazira, suna dubi zuwa ga ubangijinsu. ‘Yan aljanna in sun dawo daga wannan wajen iyalansu, iyalan ma sai sun ce, mai gida ka canja, ya aka yi da canja? Za su ce dukkan da kake da shi yanzu da ka dawo sai muka ka ƙara kyau. Don me ba zai ƙara kyau ba? Ya ga zatin Ubangiji, ya ga ya samu yardar Ubangiji. Kenan aƙida ce ta Ahlus sunna, masu imani za su ga ubangijinsu, amma ina? A lahira, ba a duniya ba. A duniya idon ka ba zai iya ganin Allah ba, ba zai iya ganin Allah ba. Ba ma idon ka ba, idon da ya fi naka ƙwari, idon Annabi Musa ya kasa ganin Allah.
Na'am.
Walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب
Arini.
قال رب أرني أنظر إليك.
Na'am.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Falamma tajalla.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Ya yi ɗan gari.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, da Annabi Musa ya zo miqatin inda yake ganawa da Ubangiji, wa kallamahu rabbuhu, Ubangiji shi ya magana da shi. Shi yasa ake cewa Annabi Musa kalimullah, saboda yana magana da wa? Yana magana da Allah. Annabi Musa ya ji daɗin magana da Ubangiji. Da abin ya masa daɗi, ƙala sai ya ce rabbi ya Ubangiji, arini anzur ilayk, tunda har gashi ina magana da kai, ya Allah ka nuna min zati kai ganka mana. Yana faɗin wannan magana, ƙala lan tarani. Allah ya ce a nan dai duniya har abada ba za ka yi gani na ba ya kai Musa, ba ka iyawa, idan naka bai iya ɗauka. Bai yi idanun ɗan adam da ƙwarin da zai iya gani na a duniya ba, babu. Sai Allah ya ce amma duk da haka bari dan baka misali dan ka gane. Walakin yanzur ila aljabali. Allah ya ce kalli wannan dutsen, akwai wani dutse a gefen Annabi Musa. Allah ya ce zan saukar da hasken zati na kaɗan akan dutsen. Malamai suka ce hasken ɗan kaɗan ƙadarul almuna da bai wuce gabar ɗan yatsa ba. Fa in istaqarra makanahu, ka san dai dutsen ya fi ka ƙarfi da tauri da taurin kai, eh. To idan hasken zati na ya ɗan sauka akan dutsen kuma dutsen ya ci gaba da zama inda yake, to fa sawfa tarani, a hankali a hankali zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, yayin da Annabi Musa ya kura wa dutse ido, hasken zatin Ubangiji ya dan sauka akan me? Akan wannan dutse. Ja'alahu daka, sai dutsen ya rugurguje gaba ɗayan shi. Hasken zatin Ubangiji sai ya nike dutsen gaba ɗaya. Annabi Musa yana kusa da dutsen, rugugi da hayaniyar niƙewar dutse, duk da ba kan dutsen yake ba. Wa karra Musa, sai ga Annabi Musa ya faɗi yana some a wannan lokaci. Kamar kana gefen masallacin nan, Allah ya kiyaye, a ce a jefo wani bom mai kilo kaza, tsakaninka da masallacin ya kai kilomita 1 ma za ka suma, balle yin aure kake, to balle hasken zatin Ubangiji. Falamma afaqa, to ga Annabi Musa yanzu ya farfado. Annabi Musa yana farfadowa, qala sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa ana awwalul mu'minin.
إليك.
Tubutu ilayka, ya Allah, da na roƙe ka ina so ganka ma Ya Allah, ina neman gafara, magana ta girma. Tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ya Allah, ni ne farko cikin masu imani cewa idon dan adam a nan duniya ba za ta iya ganin ka ba, ya Ubangiji. To amma a aljanna, a lahira, masu imani za su ga ubangijinsu. Hadisi ya inganta, hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudammuna fi ru'yati. Lalle ku ɗin nan za ku ga Ubangijinku a yau ranar tashin alkiyama kamar yadda kuke ganin wata daren 14. Daren 14 ya wata yake a sararin samaniya tangaran. La tudammuna fi ru'yatihi, ba sai kun yi ture ture wajen ganin sa ba. Yo wata daren 14 kana da buƙatar sai ka tura wani kamin ka gan shi? Ba buƙatar ture ture. Kenan masu imani za su ga ubangijinsu ranar tashin alkiyama. Wannan yarda da wannan gani su ake cewa wa ridwanun minallahi akbar.
Na'am.
Allah ya ce wa zalikal Zalika huwa al-fawzul azim.
Zalika.
Wannan shine rabo mafi girma ga ka aljanna har ka kai zuwa ga wannan daraja. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sa muna cikin su.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, ya kai wannan annabi mai girma, ya kai wannan annabi mai mutunci, jahidil kuffara wal munafiqin, ka yaƙi kafirai, ka yaƙi munafikai. Su kafirai ka yaƙe su da me? Da takobi. Munafiki fa, munafiki ba ya kansa da takobi. Kaji matsiyaci, saboda ya riga ya ce la ilaha illallah. Ya ce me? Ya ce la ilaha illallah, tare da musulmai yake sallah. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, guda mana munafikan nan mu kashe su. Manzo Allah ya ce ku ne kuka gane tsakaninku da su akwai bambanci, amma shi kafiri ya san yana musu kallon musulmai ne, yana musu kallon sun yi ce la ilaha illallah, da su ake sallah, sai na zo ina kashe su, sai a ce ga Muhammadu nan yana kashe sahabbansa. Kamar yadda mutum yanzu ya zo yana cewa la ilaha illallah, yana zuwa masallaci, amma ya aikata kafirci, ya aikata shirka. Idan muka ce masa kafiri, a ce kaje yin izala. Mutum na zuwa masallaci ya yi la ilaha illallah, da shi ake jami, amma kuma sun ce mashi kafiri, suna kafirta musulmi. Sai ka ce musulunci gidan gado ne da in ka shiga dutse da kaga dama sai kai, ba za ka fita ba. Ba musulmi muka kafirta ba, musulmin da ya aikata kafirci, ya yi ridda, ya aikata ridda, ya yi shirka, ya hada Allah da wani, aka yi san masa da sako bai karɓa ba, shine wanda muke kafirtawa. Nan ma ba ma kafirta mutum muayyan, babu cewa wani kafiri ne, sai dai mu ce wanda ya aikata kaza menene? Kafiri ne. Amma ba zan kalle kan ce kai kafiri ne ba. Dalili, ni ba kotu ba ne. Abinda na ga kai wanda nake da da kafirci ne, in ina so kai kanka sai na ce kai din kafiri ne, to sai dai in kai ka kotu ta musulunci in ce ga wani ya aikata kafirci. Alƙali ya ce me da me ya aikata? In ce kaza da kaza ya aikata. Kai ka aikata? Eh, ya tabbata. An mashi nasiha? Eh, an mashi. Kai an gaya maka kuskure ne? Ce sun gaya mu amma ban yadda ba, ina nan akan bakata. Alƙali ya ce eh, to kai kafiri ne original, not photocopy, yanzu mun tabbatar da kafircin ka a kotu. To daga nan wannan ina ce masa kafiri ban yi laifi ba. Ina ce masa me? Kafiri, ban yi laifi ba. Shi yasa za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sababul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, amma kashe musulmi sai ce menene? Kafirci ne. Sai bai ce wa qatiluhu kafirun ba, bai ce me ba, bai ce wa qatiluhu kafir, sai ce wa qitaluhu kufrun, domin kashe musulmi ba aikin musulmi ba ne, aikin kafiri ne. Ba sani ba ko an gane wannan.
Na'am.
Saboda haka baka iya nuna mutum mu'ayyan kawai ka ce ka kafirta shi. Amma mutumin da ya aikata aikin da kafirci ne, ya tabbata ridda ne, A dole mu ce wanda ya aikata kaza kafiri ne. Kai kuma idan ka zo ka ce ana kafirta musulmi, wannan kalmar bai kamata ka tunkari dan uwanka musulmi da ita ba. Bari mu ƙara matsawa gaba, za ku fahimci karatun da kyau. Allah ya ce kafirai da munafikai ku yake su, amma shi kafiri ne takobi ake yake sa, amma munafiki ba, dan kar a kawo shubha da harshe za a yake shi, a masa wa'azi, a masa wa'azi. Allah ya ce wa galuz alaihim, ka tsananta musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daban a nan duniya, amma suna zuwa lahira gida ɗaya za su tafi. Wa bi'sal masir, makoma ta munana. Allah ka tsare mu da shiga wutar jahannama. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Kun ji karatun ya fara fitowa.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة. وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Umair ibn Sa'ad as-sahabi jalil.
Na'am.
Tun yana ƙarami mahaifinsa ta rasu, mahaifinsa ya rasu. Mahaifinsa ya rasu ya bashi yana ƙarami. Mahaifin sahabi ne mai imani, mutumin kirki, na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mahaifin ya rasu, sai uwarsa ta auri wani mutum, shi ma musulmi, mutumin kirki, kowa na yabansa, ana ce masa Julas. Wannan Julas da ya auri uwar Umair yana son mata ƙwarai da gaske, saboda san da yake ma uwar sai zama yana tsananin ƙaunar yaron. Ba taɓa ganin wanda ya riƙe agola da daraja da mutunci kamar yadda Julas ya riƙe Umair ba. Ya kai ga duk inda yake yaron yana tare da shi, tare za su je masallaci su yi sallah. Idan uwar ta ga suna tafiya masallaci ko suna dawowa, sai farin ciki ya kama ta, ta ji Allah ya sassauta mata bakin cikin mutuwar tsohon mijinta. Allah ya bata mai addini, ya share wa ɗanta damuwar rashin uba. Ashe mutumin nan munafiki ne, ba sani ba. Na faɗa muku gane munafiki yake ne jajawa. Kullum da shi ake sallah masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In Annabi yana wa'azi su ne gaba gaba. Asirinsa bai tono ba sai da aka zo tahiya ta buka. Umair wannan yaro, duk da yaro ne ƙarami, ya je masallaci ya ga irin yadda sahabbai suke gwagwarmayar shiri domin tafiya Tabuka. Amma ya ga step father ɗin shi, wannan baban nashi, mijin mahaifiyar shi, babu wani shirin da yake yi, harkokinsa kawai yake yi. Daga nan yaron ya fara jin damuwa a ransa. Ya kowa na shiri Annabi zai fita, amma wannan baban nasa na riko ba wani alamun shiri. Yaro ne ƙarami amma very intelligent. Kai ran nan yaron ya je masallaci ya ga irin sahabbai da suke kawo gudunmuwa. Ya ga Sayyidina Usman ya kawo kuɗi, ya kawo dukiya, ya kawo raƙuma, ya kawo zinari, ya kawo azurfa, ya kawo, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk laifin da Usman ya yi, Allah ya gafarta masa, ba zai cutar da shi ba. Ya ga Abdurrahman bin Auf irin dukiyar da ya kawo. Ya ga Sayyidina Abubakar ya ɗebo dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo. Ya ga Sayyidina Umar ya raba dukiyarsa biyu ya kawo rabi. Kai, Ya ga wani katifa sai ya je sai dai sau takobi. Ya ce katifa ta kare nake da ita ya Rasulallah, na sai da ita na sayo takobi da ni za a ci. Ba abun hawa, ya ce ai karfa da ni zan iya takawa. Wannan yaro yana kallo. Ya ga wani 'yan dabinansa da yake da su a gida ake ɗan gurgura, ya kwashe ya kawo, ya ce ga gudun wasu an ɗan rarraba sojoji a kan hanya su ɗan samu abin da za su ɗan ci. Yaro nan sai hankalin sai tashi. Ya zo gida ya samu babansa a kishin gida a cikin inuwa yana shan shayi. Sai yaron ya zo ya zauna kusa da shi. Sai yake ba shi labarin abin da ya gani a masallaci. Baba, yau na ga aikin imani. Kowa shiri yake domin tafiya Tabuka. Masallaci ya cika da jama'a. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune, kowa sai gudunmuwa ke kawa. Wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza. Ya ce amma baba na ga kai har yanzu baka fara shiri ba, baka tsoro ka makara, baka fara shiri da wuri ba. Sai uban ya kalle shi sai ya dariya. Ya ce yaro man kaza, kai ka ɗauka dubbi Muhammadu da muke yi da gaske mun yarda da shi? Ya ce in kana Muhammadu sadiqan fi ma yaqulu fa nahnu sharrun min al-hamir. Idan har Muhammadu da gaske ne Allah ne ya turo shi, to ai muke nan ƙara jakuna da mu. Yaro yana jin wannan magana sai hankalinsa ya tashi. Yaron yana zaune sai ya wufe miƙe tsaye. Ya ce ya kai babana, ina rantsuwa da Allah, banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mahaifiyata da ta haife ni, duk duniya waɗanda suke rayu babu wanda nake ƙauna kamar ka. Saboda yadda ka girmama ni, ka tausaya min, ka riƙe uwata, ka riƙe ni, ka nuna min gata, ba abin da ka yin ba. To amma yanzu an zo inda za a ja layi. Ka faɗi wata kalma, da wannan kalmar ni na san kafirci ce. Idan na yi shiru ban je na gaya wa annabi ba, na ci amanar Allah, na ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ci amanar addinin musulunci. Idan na je na gaya wa annabi, kai kuma za a ga kamar na ci amanar ka, na rama alheri da mugunta. To na zaɓi in ci amanar ka akan in ci amanar Allah da manzansa. Ina tabbatar maka daga nan wajen annabi zan je kai tsaye, kuma labarin wannan magana zan gaya mashi. Na kuma san annabi zai neme ka, sai ka shirya da za ka kare kanka. Yana Umar dakata mana, yaro ya wuce. Yaro bai gushe ba sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Majalisa ta cika, ga sahabbai, ga kuma munafukai a ciki a zazzaune. Yana zuwa ya ce ya Rasulullah, ga wata magana na jiyo daga uban riƙona, naga ɓoye wannan magana cin amanar Allah da manzo ne, shi yasa naga dole in zo in gaya maka. Daga nan kowa ya daina abin da yake yi, aka dawo ana kallon yaron. Wace magana ce wannan? Ya ce ya Rasulullah, kaji kaji abin da na ji daga da kunne na daga wannan baba nawa, shi yasa naga ya kamata ka sani, musamman daidai lokacin da munafukai sun matsa wa musulunci lamba. To daga nan sai aka yi shiru. Kamin annabi magana sai wani mawaki, wani munafiki ya ce kai duniya kenan, lalle Laraba sun yi gaskiya da suka ce sammin kalbaka ya kuluka, ka kiwata karanka daga bayan yi ƙarfi kuma kai zai fara cinyewa. Yanzu ka ga yaron nan duk tausayin da uban nan ya nuna masa da girmama shi da yayi, yanzu kuma sharri zai zo ya kulla wa uban, ya ga uban bayana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani munafiki ya sake cewa kai, tun da na zo duniya ban taɓa ganin cin amana irin wannan ba. Kai ka rasa wanda zaka ci amana sai wanda ya kyautata maka. Sai wani sahabi ya ce a ku dakata, yaron nan mun san shi, yaro ne mai addini, ba mu taɓa jin ƙarya ta fito daga bakin shi ba.
Saboda haka a bincika, kar a yi saurin ƙaryata shi. Yanzu majalisa ta kasu kashi biyu. Sahabbai suna goyon bayan wa? Yaron. Munafikai suna goyon bayan wa? Baban munafiki dan uwansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je a kira uban. Aka je Jullas, aka ce dama ya san haka za ta faru. Ka zo, annabi na kiran ka. Annabi ke kira na ya fara ya tashi ce mu je. Aka zo aka zauna. Manzo Allah ya kalle shi ce, ya kai Julas, wace magana ce Umar ya ji daga wajenka? Ya ce Umar kuma? Ce wani Umar, wannan ɗana? Ya ce wace magana kuma ya gaya maka ya Rasulullah ya ji daga bakina? Aka ce Umar, maimaita abin da ka faɗa. Yaro ya maimaita abin da ya faɗa. Me za ka ce? Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An daɗe ana ga mun in yi taka tsantsan da yadda da mutane. Yaro da na yadda da shi, na yadda da uwarsu, na riƙe su, na kyautata musu. Yau kuma abin da zai saka kamun da shi shine kulla man sharri wajen manzon Allah. Ya Rasulullah, tun da ka san ni, akwai wata harka ta munafurci da ta taso aka same ni a ciki? Ya Rasulullah, kamar in faɗi wannan maganar, ta ina za ta fito daga bakina? Munafikai suka ce kaji dai ya manzan Allah, yaron nan ƙarya yi wa Allah, eh, ƙarya yi wa baban shi. Da aka waiwaya sai aka ga yanzu yaro su ba shi yaro ba ma su yake kallo ba. Yaro ya juya ne ya kalli alƙibla, ya ɗaga hannu yana addu'a, yana ya Allah ka saukar wa annabinka hujjan magana da na faɗa ya gane gaskiya ce. Ya Allah ka saukar wa annabinka hujja bayyananna akan gaskiyar magana ta. Ya Allah, daga ni sai babana muka yi wannan magana, amma ya Allah kai kana nan ka san abin da ya faru. Ya Allah kar ka bari a kareta ni gaban manzanka. Ya Allah ka saukar wa annabinka bayyanannen hujja da zai gane abin da na faɗa gaskiya ne. Munafikai suka kalle suka dada suka ce kaga wani sabon munafurci da iya shege kuma. Ai kamin yaro ya sauke hannu sai aka ga wahayi ya lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana yi wa annabi wahayi zaka gane. Sahabbai suna ganewa. Annabi zai shiga wani irin yanayi da in ba wahayi ba ba zai shiga wannan yanayin ba. Aisha ta ce akwai sanda ake wa annabi wahayi ana tsananin sanyi, amma saboda nauyin wahayi da wahalarsa goshin manzon Allah zufa ce take diga. Akwai sanda aka zo ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, manzon Allah yana zaune tare da sahabbai, kafar manzon Allah tana kan kafar wani sahabi. Da aka fara wahayin, kamin wahayin ya ɗauke, saboda nauyin wahayin kafar manzon Allah ita kanta ta yi nauyi, ba dan taimakon Allah ba da kashin kafar sahabin nan ya fafashe kamin a gama wahayi. Shine inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Wahayi abu ne mai girma wajen saukar da shi, abu ne mai girma wajen aiki da shi, abu ne mai girma wajen karanta shi, abu ne mai nauyi wajen zartar da hukunce-hukuncensa. Komai nasa yana da nauyi. Daga nan fa ana duba fuskar wannan munafiki sai aka ido ya daina fata. Ana duba fuskar wannan yaro sai aka ga yaro wani irin farin ciki ya kama fuskarsa har hawaye yana zuba daga idanunsa saboda murna. Yaro ya san wa zai kare shi? Allah ne zai kare shi. Ana gama yi wa annabi wahayi, manzo Allah sai ya gyara zama. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai karanta wannan aya da Allah rama ya karanta mana yanzu aka saukar da ita. Allah rama maimaita musu ayar su ji ta kamar yanzu ake saukar da ita.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Wa ma naqamu.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
Yawwa.
فإن يتوبوا يك خيرا لهم.
In sun juya baya.
وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
A ƙasar nan akwai mai iya taimakon su?
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gyara zama sai ya karanta wannan aya. Yanzu aka saukar da ita da dumi ta ko hucewa ba ta yi ba. Ya ce Allah madaukin sarki ya ce ya halifuna billahi. Domin jula sai da kai yana rantsewa, yana ya Rasulullah, in ta kama ya rantse sai ya rantse, wallahi tallahi yaron nan ƙarya ya mu. Da yaro ya ji baban ya fara rantsuwa, hankalinsa ya tashi, shi ne ya koma zuwa ga Allah ya nemi Allah ya sauko da dalili. Ashe Allah ya ansa. Allah ya ce ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, ma qalu, cewa ba su faɗa ba. Allah ya ce ta ku saurara ku ji shaida daga Allah. Walaqad qalu kalimatal kufri, haƙiƙa sun faɗi kalmar kafirci, rantsuwarsu ta ƙarya ce. Sanadiyyar faɗin kalmar kafirci da suka kuma wa kafaru ba'da islamihim, da suna musulmai, yanzu Allah yana shaida muku cewa sun kafirta, kafirai ne su. Ashe ana kafirta bayan me?
Ba musulunci.
Bayan musulunci.
Hammu bi malamin.
Ana kafirta bayan musulunci, kamar yadda waɗancan masu izgili Allah ce kad kafartu ba da imanikum.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
To wayannan Allah ya ce wa kafaru, sun kafirce inji Allah, ba da islamihim, bayan musulunci su. Wa hammu bima lam yanalu, sun himmatu kan abin da har ƙasa ta dai ba za su yi nasara a kansa ba, shine su ga musulunci bai yi nasara ba, su ga musulunci ya ja baya, su ga kafirci ya danna musulunci. Wai laifin mai Allah ya masa suke wannan munafurci? Laifin mai annabi ya musu suke wannan munafurci? Wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadli. Ba akan komai suke wannan munafurcin, suke wa musulunci ramuwar gayya ba, sai saboda kawai Allah da manzansa sun wadata su. Allah ya ba su arziki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyyar zuwansa ya zauna a cikin su, Allah ya kawo arziki ya bunƙasa. Sai Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum. Last chance. Idan suka tuba to wannan yafi alkhairi zuwa gare su. Wa in yatawallaw, in suka juya baya kuma, yu'azzibuhumullahu azaban alima. Allah zai azabtar da su azaba mai tsanani tun daga nan duniya, sannan ya azabtar da su a lahira. Allah ya ce wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Kuma ƙasa gaba ɗaya ba su da wani waliyi majibinci ko masoyi ko mai taimako da zai taimake su, in ji Allah.
Na'am.
Allah ya so Jullas da rahama. Jullas yana jin wannan aya sai ya ce bal atubu ya Rasulullah, bal atubu ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Ya manzan Allah, na zaɓi in tuba. Ya manzan Allah, na zaɓi in tuba. A wurin ya tuba ya kyautata musuluncinsa, tun daga ranar har ya bar duniya bai ƙara munafurci ba.
Allahu akbar.
Kyautata wa yaron da yake yi daga wannan rana ya ninninka kyautatawa, ya ninninka masa alkhairin, ya ninninka masa komai, ya riƙe yaron. Duk sanda yaron ya fito sai ya ce Allah maka albarka, saboda kai Allah ya tsallakar da ni da munafurci ya shigar da ni cikin imani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah kana.